أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. Wannan yammaci na Juma'a, to kwanan wata dai ya rikice min, yau muna 3 ga Safar ko 2? Yau muna 3 ko ga wannan wata mai albarka, watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar nawa? Na 17. To, 17 ga na 17 ga watan 7 kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. Kashe wancan shi kawai, ga wafin ɗin shi zai fi, don na ga yana interrupting ɗin waɗannan. Na kan ma kuma kaman ya sauka ko? Amma ka dai duba mu gani. Kwana biyu ba mai karatu ba, kada kuma ya zama yau ma za mu karatun kuma bai yi yanda. A'a. To shikenan, ka ce yana jona. Amma na kaman dai nan yana nuna yana ba daidai yake ba nake gani. Eh. Ok, to bari mu duba mu gani, ba damuwa. Network ɗin ne malamu da sai dai haƙuri kawai. Ya zama na cewa ƙasan duk wasu abubuwa da ya kamata a ce suna tafiya daidai, sai dai addu'a Allah ya sauƙaƙe mana. To alhamdulillah, a wannan yammaci za mu fara da ansa wasu tambayoyi, amma kamun amsa tambayoyin, da yake na ɗauka za mu yi karatu ranar Laraba, sai ya zama bana nan. Alhamis ma ba mu samu an yi ba da ɗan balaguro da na yi na kwana 2. To amma alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya da mu lafiya. To abinda na so ne magana a kai shine a shekaran jiya Laraba 1 ga watan Safar. Wannan wata na Safar, kamar yadda muka sha faɗa kowace shekara, a musulunce komai akwai abin da yake sa'idinsa, akwai nahisinsa. Akwai lokacin da yake mai kyau, akwai lokacin da yake mara kyau. Mun yi magana a farkon wannan shekaran ko, ba sai mun dawo ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Kwana 6n nan da Allah ya faɗa, an fara halitta ranar Lahadi. Kamar yadda muka faɗa, mun sha faɗa wurare daban-daban, ba sai mun dawo ba. Shamasu ita ce ranar Lahadi. Kamaru ita ce ranar Litinin. Murihu ita ce ranar Talata. Udaradu ita ce ranar Laraba. Mushtari ita ce ranar Alhamis. Sai Zuhuratu ita ce ranar Juma'a. To sai kuma ranar Asabar da Allah bai halicci komi ba. Kwana 6 Allah ya ce. Kuma a kwana 6n nan da Allah ya yi, ba wai ya shafa waccan magana innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ba ne, a'a, ai Allah ya ce ma masana min lugub. Yawwa, ma masana min lugub, wani gajiya ko wahala bai shafe mu ba. Amma Allah ya haka ne domin ya nuna iko da ƙudurarsa. To a ranakun nan da Allah ya halitta, Talata aka halicci azaba, Asabar ba a halicci komi ba. Saboda haka ranaku ne na hisai. Haka nan a lissafin watanni, su ma akwai watannin da suke na hisai. A lissafin sa'o'i akwai sa'o'i na hisai. To wannan wata na Safar, a tun kamun zuwan ma musulunci ana kiransa da suna Sifir. Ma'ana tunda ai sadun ne ba sinun ba, ko sefa sera Safar, ma'ana daga sifir ne, ma'ana zero. Watan da ko a baya ba a tafiye-tafiye, ba a komai, akan yi zaman gida ne, ba a tashi daga wani yanki a je wani yanki ko wani abu makamancin haka.
To akwai maganganu da yawa, amma daga ciki akwai hadisin da in ba na manta ba ina ganin kaman Imamul Hadi ne ya rawaita ko kuma Imam Hassan, na manta, na san dai a ɗayan biyunsu ne insha Allah. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarni da karanta wannan addu'a da zan faɗa yanzu sau 10 a kowace rana na safar, domin neman tsari daga dukkan wani abu wanda yake mara kyau a cikin safar ɗin. Sifar ɗin da aka ce zero, ba nasara, ba kaza, ba kaza. To amma duk da rashin nasarar, idan mutum ya addu'an sai Allah kuma ya sa ta zo ta kwaranye mishi lafiya. Ita ce mutum ya ce: ya shadidul quwa wa ya shadidul mihali, ya azizu, ya azizu, ya azizu, zallat bi azamatika jami'u khalqika, fakfini sharra khalqika, ya muhsinu, ya mujmilu, ya mun'imu, ya mufdilu, ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabihi al-muntajabina. Ɗaya kenan. To mutum zai maimaita ta sau 10. Wannan addu'a manzon Allah ya ce in mutum ya yi ta, insha Allahu duk wani abu da ake tunani mara kyau a cikin wata na safar ɗin, to Allah zai kare mutum insha Allahu. Sannan akwai ruwayoyi daban-daban, kaman Shehu Ahmad Tijani yana daga cikin wanda suka kawo wannan addu'a a littafansa daban-daban. Malamai daban-daban sun rawaito muhimmancin karanta wannan addu'a. Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya a cikin wannan wata. Dukan kuma abubuwan da suke faruwa, don kowa duk wanda ya lura zai ga kaman kwana biyun nan yanayin canji ma na yanayi ya canza, yanayin faduwar rana, yanayin abubuwa. To akwai abubuwan da Allah dai kaɗai ya sani, sai dai mu addu'a mu ce Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya. Amma dai lalle kam akwai wasu abubuwa da Allah ya ban mu kanshi sani yanayin da muke ciki. Allah ya magance mana. To akwai tambayoyi da yawa, amma kuma ba mu yi karatu Laraba ba, ba mu yi Alhamis ba ko? To ina ganin za mu fara taɓa karatunmu insha Allahu. Abinda muka ɗan taɓa a cikin wannan littafi na Ishiriniya, duk da yake yau muna karanta tafsirin Alƙur'ani ne, amma kuma wannan juma'an za mu yi Ishiriniya ne. Abinda muka yi insha Allahu sai mu ɗora a kai da izinin Allah, ko da dai a ƙarshen lokaci ne. Mun tsaya a inda malam yake cewa iza ma jafaka dahru, ko nan ne za mu tashi. Malam ya ce falal basdu maqbudun walal babu murtaju. Falal basdu maqbudun, a shimfiɗar da Allah ya yi na falalar annabi, to fala kanat maqbudatun, ma'ana bata zamanto abin dankewa ba. Allah ya shimfiɗa albarkar annabi, ya shimfiɗa falalar annabi, to Allah bai nannaɗe ba, tana nan har yanzu. Yanda kaga an yi tawassuli da manzon Allah yana raye, don kai tawassuli da manzon Allah a yanzu zaka samu nasara. Har yanzu yanda kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye ana cin albarkacinsa, to har yanzu ana cin albarkacin shi. Domin da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam kissan wasu daga cikin annabawa, ya magana akan Annabi Musa, ya ce wa kana indallahi wajiha. Annabi Musa yana da alfarma a gurin Allah. In alfarmar ta ƙare, za a ba manzon Allah labari? Yawwa, ba za a ce wa kana indallahi wajiha ba, ba za a ce haka ba. Da kawai za a ba shi labari wace a ce wa kana indallahi, wa kana inda bani Isra'ila wajiha ko wani abu, sai a danganta ta da wani ɓangare daban. Amma sai aka ce kawai kana indallahi wajiha mutlaqan, yana da albarka a gurin Allah. Da aka zo kan Annabi Isa, amincin Allah tabbata gare shi, sai Allah ya tabbatar da maganar Annabi Musa akan na Annabi Isa. Yanda muka ce albarkar har yanzu na albarkar Annabi Musa ana ci, to sai Allah ya ce ma Annabi Isa wajihan fid dunya wal akhirah. Mai albarka ne, mai alfarma ne. Ana cin albarkacin shi, ana cin alfarmar shi a duniya, ana cin albarkacin shi, ana cin alfarmar shi a lahira. Annabi Musa kenan alayhi salam. So da haka wannan ya tabbatar maka da alfarma ta bayan Allah tana nan har ila yawmiddin. Shi ya sanya Allah ya kawo mana misali don mu hankalta da Safa da Marwa. Sai ce inna Safa wal Marwata min sha'irillah. Haƙiƙa dutsen Safa Da dutsen Marwa suna daga cikin alamomin da Allah ya bari a bayan ƙasa. Aman hajjal baita aw ita mara fala junaha alaihi ay yadawafa bihima. Wanda duk ya aikin haji ko yayi umara, to an ɗauke maka wahala ko kuma wani abu har sai ka je ka ziyarce su, sai ka hau kansu. Akwai littafin da Ayatollah Al-Sheikh Muhammad Rishahari ya rubuta, Alhajju wal Umratu fil Islam. Ya kawo falalolin gurare daban-daban. Daga cikin falalan dutsen Marwa, in mutum yana hawa kan dutsen Marwa, ko lokacin umara ko ba lokacin umara ba, in dai mutum yana hawa kan dutsen Marwa yana yawaita karanta inna safa wal marwata min sha'airillah, bakin wannan gabar kawai, ba fa man hajjal baita a mara, in dai yana yawan karanta to zai yi arziki da izinin Allah. Mutum sai ya zama mai dukiya, ba wai mai rufin asiri ba. Mutum sai ya samu rufin asirin da bai taba tsammani ba. Haka Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya faɗa. Wasu mutane sun ziyarce shi, suka ce mishi gashi za su tafi aikin haji, to amma sun yi ɓatan lissafi, sun aje lokacin da ayari za su su tafi da su, gashi ayarin sun zo, kuma in sun je za su ƙara tsawon lokaci, to guzurinsu zai karanta a gare su. Sai shi, ai ba ku da matsala, in kun isa garin ku ringa yawan zama akan dutsen Marwa, kuna yawan karanta inna safa wal marwata min sha'irillah. Ba ma wai za ku zamanto masu samun guzurin da za ku ci ba, za ku yi dukiya ne a rayuwar ku kamun ku bar duniya. Wannan tana daga cikin wannan alfarma da albarka da Allah ya bai wasu gurare. To shine malam ya ce walal babu murtaju, haka nan ƙofar da aka buɗe na rahamar manzon Allah ba a rufe ba ai. Kaka ɗauka wai waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko waɗanda suka biyo su, ko wanda suka biyo su, ko haka haka, su kaɗai ne suka ci albarkacin annabi. A'a, kowa cikin halitta kaf ya ci albarkacin annabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Amma su waɗannan da suka yi zamani da annabi, to ai kai ka san ko dai mahaukacin ina ne mutum, ka san wanda ya zamani da annabi yana mai imani da annabi, ai ko da man nan da annabi ya ba da misali, ka san ya fi ka. Shi yasa Aisha Ibrahim ya ce laiti arakul lil amin al mubashshiri, ina ma na zama karan aswakin da annabi ke yin aswaki da shi, ya fi min a matsayin da nake a mutum a yanzu. So da wancan yayi ittisali da annabi a rayuwar annabi. So da haka darajar sahabban annabi da duk wanda ya zamani da annabi daban take akan wanda suka biyo su, su ma kuma daban take akan wanda suka biyo su. Haka haka. Yanzu da an ce ga wani abokin karatun babanka, sai ka ji daɗi. In kuka zauna yana baka labari, ai wane lokacin da babanka zai auri mahaifiyarka da aka yi kaza, sai kai ta jin wani daɗi, yana gaya maka abubuwan ƙwarai. Babanka mutumin kirki ne, babanka mai kaza ne, babanka mai kaza ne, ai zaka ji daɗi ko? Babanka bai raye, amma sai ga wani wanda ya zauna da shi ya san shi, yana karanta maka wasu ɗabi'u na shi. To saboda haka walal babu murtazu, ƙofar da aka buɗe domin annabi to ba a rufe ta ba. Malam ya ce iza ma jafaka daharu fasta adlahu. Iza, duk lokacin da addahar zamani, daharu shine zamani. Da yawanci a larabcin aka ce daharu ana nufin shekara 40 yawanci. Wasu su ce ƙarn shekara 100 ko kamar da turancin aka ce decade, shi ake nufi shekara 10. Mu a nan akan ce goma goma a hausance. Shi yasa zaka ji ana cewa juyi uku sai mai tsawon rai. Ma'ana juyi uku, goma uku, goma uku, goma uku, 90 kenan. Ai sai wanda Allah ya nufa. Mutane da ke kawai shekara 90. Da turanci ana ce mai decade, da larabci ana ce mishi uqud, shekara 10 kenan. Shekara 40 ita ce wadda ake ja da tsawo sosai. Ita ce yawanci ake fassara hal ata alal insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Dan adam wai yana ganin yana da wani girma ne yanzu dan ya zama mutum. To shekara 40 baya ai lam yakun shay'an mazkura, bai zamanto abin ambato ba ma, ba ma shi a wancan lokacin gabaki ɗaya ko akwai shi. Saboda haka ga halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. To wannan shekara 40 kenan. To wasu malamai kuma, afwan, Anwar network ɗin nan naka gaskiya bai da kyau, na wancan yafi. Wannan yana yi yana ta daukewa tun ɗazu, amma dai alhamdulillah tunda Allah ya sa akwai wanda ba yana kan wannan din ba ne. To saboda haka idan aka ce addaru shekara 40, Idan aka ce alƙarnu, shekara 100 kenan. Amma aka ce azzamanu, to shine lokacin da ba shi da iyaka. Sai a ce zamanin sarkin Zazzawa ne. Kowane sarkin Zazzau akwai shekarun da zai yi ne? Yawwa, wani Allah ya bashi masu yawa, wasu Allah ya bashi kaɗan, wani kaza, wani kaza. Sai a ce zamanin shugaban ƙasa ne. Wani ma a cikin shugabannin ƙasan bai yi wata 6 ba. Kaman Ironsi, ina ganin a January da aka yi juyin mulki, a July aka kashe shi. Janar Murtala sun hau, ina ganin a July, a February aka yi juyin mulkin da aka kashe shi. Kaga akwai iri-irin su, akwai ma kaman wannan na chairman na interim government, Shonekan, shi kwana ma 80 da wani abu yayi. Kaga kenan babu wani muƙayyadin lokaci na lallai, kana iya kaiwa, kana iya wucewa, to ana iya cewa zamani kenan. To shine nan malam ya ce iza ma jafaka daharu fasta'di adlahu. Iza duk lokacin da ma jafaka daharu, zamani yayi maka wahala, ka shiga cikin kunci a kowane irin zamani, a kowane irin lokaci, kuma kowane irin kunci, kuma kowane irin zamani, to fasta'di adlahu, ka koma kai tanadin tattalin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza sa'altumullah ta'ala fas'aluhu bi jahi fa inna jahi inda lahil azim. In za ku roki Allah, ku roki Allah ya muku abu don alfarmata. Hakika alfarmata a gurin Allah tana da girma. Kamar yadda Allah ya faɗa alfarma annabi Musa, wa kana inda Allahi wajiha. Albarkan nan bata yanke ba har yanzu. Allah ya faɗi albarka da alfarmar annabi Isa, wajihan fid dunya wal akhirati, mai alfarma ne a duniya, mai alfarma ne a lahira. Ana cin albarkacin shi a duniya, ana cin albarkacin annabi Isa a lahira. To manzon Allah ma sai Allah ya ce wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi wani tsani zuwa ga Allah. Wasilan nan ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka iza ma jafaka daharu, duk lokacin da zamani yayi jifa da kai, jafaka anan ma'ana kaman zagi ne. Kalmar zagi a larabci akan kira ta suna jafa. Akwai hadisin da manzon Allah ke magana akan waɗanda ba sa ziyartar sa a Madina. Ya ce man hajja aw itamara walam yazurni faqad jafani. Manzon Allah ya ce wanda duk yayi aikin haji ko yayi umara, ga jikina a kwance a Madina bai ziyarce ni ba, annabi ya ce tamkar kaman ya zage ni ne. Saboda haka in kai aikin haji ka ziyarci annabi, in kai umara ka ziyarci annabi. An ce ai ba a ziyartar kabari sai zai a ziyarci masallacin annabi. Shin shi masallacin dan waye daraja? Wurin ai yana nan tunda aka yi duniya ko ba nan? Da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har ya kai shekara 53 kamun ya hijira, gurin yana nan ko bai nan? Amma yayi suna, yayi daraja, sai da fa annabi ya je sannan garin ya tashi daga Yasriba. Alqur'ani da kanshi ya ce ya ahlal Yasriba, amma daga baya sai ya ce wa min ahlil madinati. Kaga Madina, Yasriba ta tashi ta koma Madina. Ruwanta na zartsi, annabi ya je ruwan ya daina zartsi, albarkarwa albarkar annabi. To saboda kaga ai masallacin alfarmar annabi yake ci, ba annabi ba ne ke cin alfarman masallacin. An gane Hausa? Imam al-Ghazali yana cewa karaya masallaci kamun karaya masallaci. Domin idan babu masallaci, masallaci zai tashi daga sunan shi na masallaci. Idan ba a sallah a masallaci, sai ka dinga ganin awaki na shiga, mahaukata, abubuwa, sai ya zama bola, sai ya rufta gaba ɗaya, ya tashi daga me? Masallaci. Amma idan da masallaci, to sai masallaci ya zamanto masallaci. An gana masa? To manzon Allah shine masallacin yake cin albarkacin shi, ba annabi ba ne yake cin albarkacin masallacin sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanzu idan ka kalla misali, bari in kawo misali da shugaban ƙasa. Yanzu shugaban ƙasa na yanzu shine shugaban ƙasa na nawa da ya shiga bila? Akwai shugabanni da yawa da suka shiga. Janar Babangida ya shiga, ya fita da ran shi. Shonekan ya shiga, ya fita da ran shi. Abacha ya shiga, bai fita da ran shi ba. Uku ne ko? Abdulsalam ya shiga, ya fita da ran shi. Obasanjo ya shiga, ya fita da ran shi shi ma. Biyar kenan ko? Yar'adua ya shiga, Allah ya an sharin shi a ce bai fita da ran shi ba.
Nawa kenan? Shida ko? Jonathan ya shiga ya fita da ran shi. Bakwai kenan ko? Buhari ya shiga ya fita da ran shi, nawa? To yanzu shi shugaban ƙasa na yanzu, shugaban ƙasa Tinubu, shine na tara a wanda suka shiga cikin gidan shugaban ƙasa. Duk waɗannan da suka shiga sun ci albarkan me gidan. Da sun fita sai ga kaman ba su ba. Shugabannin ƙasa nawa ne suke fitowa sai an wuce kaji ana waye wannan, saboda lamba an rufe lamba. Amma in na mai ci ne za ga coat of arm ne, za ga tuta wanda take nuna wannan shugaban ƙasa ne da jiniya da komai. Yawa kaga sun ci alfarmar gidan ne, ba gidan ne ya ci alfarmarsa ba. An gane Hausa? To su a matsayinsu na waɗanda wannan na shiga wannan na fita, shi ko annabi fa aika Ahmadu lam yansha wala huwa yunsha'u. Shi ba a yi irin shi ba, balle a ce za a kwatanta irin shi a gaba. Haramun alal ayyami ijadi, kwanaki dai su zo da irin annabi, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. So da haka masallacin Madina shi ke cin alfarmar annabi, ba annabi ne yake cin alfarmar masallacin ba. An gane Hausan? Wa in alafatka suhubu fastasqi bazlahu. Malai ce wa in duk lokacin da alafatka suhubu, girgije ya maka rowar ruwa, to fastasqi bazlahu, miƙa bokitinka da daranka da kwananka ƙofar gidan annabi, za a cika maka. Na faɗa kwanakin baya a karatu. A Katsina akwai sarautar da ake kira Madahun Katsina. Tun lokacin da malamin da ya rubuta, ya sunan sharhin nan na ishiriniya ne, na sha faɗin shi kuwa, wanda sarkin Tambuwal Malam Buhari ya karatun shi a gidan Kona. Kai, to shikenan, sunan ya ɓace mun kuma ko da zufa ne maganar shi. To lokacin da shi wannan malamin ya rubuta sharhin ishiriniya, sai ya zama a shekara an samu fari. Amma kuma sai aka yi mamaki, shuka da yawa duk ta mutu, bishiyoyi da yawa sun bushe, amma shi inda yake zama yake rubuta ta, Allah ya sa yankin gurin gaba ɗaya dan shi ne da wuri mai kyau, babu abin nan. Sai aka gane cewa ashe albarkar wannan ne. Sarkin Katsina na lokacin ya ƙirƙiro sarauta Madahun Katsina. Yaban annabin Katsina, sarauta ce a Katsina har yanzu. Idan an je masallacin Idi zai ta karanta ishiriniya. In za a tafi roƙon ruwa za a tafi da sarki da sauran limamai da sauransu da shi Madahun Katsina. To akwai shekarar da ba da jimawa ba, bai wuce shekara 30 da ɗan wani abu ba, sarkin Katsina marigayi Alhaji Kabiru Usman, aka je roƙon ruwa na ɗaya, aka dawo ba samu ba. Aka ba da kwana aka ba a samu ba, aka ƙara ba da lokaci aka kuma ba. To ran na uku da aka je, kamun ai roƙon ruwan sai aka ce Madahun Katsina ya tashi ta karanta yaban manzon Allah, ya ta karanta ishiriniya ɗin, ai tawassuli da ita. Wallahi a jiki aka dawo. A shekarar sai da aka samu ambaliyar ruwa ma a wasu gurare. To wannan albarka ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin Bulugul Maram akwai hadisin da aka rawaita, sai na Umar na halifa, aka je roƙon ruwa. Ya ce to Allah muna roƙonka ka mana ruwa dan albarkar annabinka. Annabinka yanzu baya tare da mu a jikinsa, yana kwance a masa makwancinsa. Muna tawassuli a gare ka dan albarkacin kawun annabinka gashi a tare da mu, shine Abbas. Allah ka ba mu ruwa. To ba su dawo gida ba sai a jike. Hadisi ne na nan a cikin Bulugul Marami. To kaga in an roki Allah da albarkacin kawun annabi, to ina ga kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu a falsafa sai su ringa ce maka ai ana nufin ba a roƙon mutum sai yana da rai, ba a tawassuli da mutum sai yana da rai. Ai tawassuli na yi min kaza shine sai kana da rai. Malam Muhammadu, miƙo min wancan. Ai in baka da rai zaka ɗauko? Malam Muhammadu, da Allah ɗauko min ruwa, ba sai kana da rai ba? Amma in zan ce Allah ka yi min abu dan albarkacin Malam Muhammadu, sai kana da rai? Ai albarkarka a gurin Allah tana nan fa, inna Allah hayyul la yamutu, shi Allah ai raye ne bai mutuwa. Dan zaka roƙe shi a biya maka albarka, ya maka abu dan albarkar wani, to baka buƙatar wannan abun sai samamme ne a idanka. Ai samamme ne a gurin Allah, duk samuwar shi, duk dadewar shi, Allah ya riga shi samuwa ko? Kuma duk dadewar shi a duniya Allah wanzajje ne bayan shi. Albaqa'u lillahi wahdahu, shi kadai ne yake da baƙa'i. Saboda haka idan Ka nemi ruwa ka rasa, to fasqi bazla fastasqi bazlahu, ka miƙa daranka, ka je gurin Annabi, ka roƙi Allah da albarkar Annabi, Allah zai maka. Shi ya sanya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa iza jama'ul amwalu waftaharu biha, ya ce fa fahari wa mali hubbi zainu malazi. In sun tara dukiya sun yi alfahari, ina da plaza kaza, ina da gidan mai kaza, ina da kamfani kaza, ina da kaza, ina da kaza, shanu kaza, raƙu, duk in sun gama, ya ce duk ni jinsa kawai nake yi. Ni fa fahari wa mali, da alfahari na da dukiya na da tinkawo na da komai, hubbi zainu malazi, san Annabi ya ishe ni. Duk abin da nake so alfarma Annabi na samu. Abin da aka mashewa Ibrahim ba a taɓa yi ma wani shugaban ƙasa irin wannan ba, kuma alfarma Annabi ne. Ya ce saral hadimu mahaduma. Shugaban ƙasa ba zai buɗe maka ƙofa ba, domin ya saba da protocol. Ko shugaban ƙasan ba Amerika ba ko Ingila ko wane ne kai, in ka zo ƙasar da ka sauka za a baka wanda zai lura da kai a cikin jami'an tsaron ƙasar. In aka zo zai buɗe ma wanda zai buɗe maka ƙofa, shi kuma wanda zai buɗe maka ƙofa ya zo ya buɗe maka. Shi wancan shugaban ƙasan yana tsaye a gefe, sai ka fito ne sai ku gaisa ko a runguma juna. Amma shi Ibrahim radiyallahu anhu a cikin 1963 ya je Ghana lokacin Kwame Nkrumah ke shugaban ƙasa. Aka ba da wanda zai buɗe mashi Ibrahim ƙofa, sai ya ce a girman shehu a wuri na, tunda ba shugaban ƙasa ba ne balle a ce an saba da protocol, ni zan buɗe mushi. Kuma shi Ibrahim bai sani ba. Sai da aka zo mota shi Ibrahim ta tsaya kawai, sai Nkrumah ya buɗe mai ƙofa da hannun shi. Shine shi Ibrahim ya fito ce ikon Allah. Ya ce in ba albarkacin Annabi ba, wanda ke shi ke yi ma wasu hidima, yau kuma shugaban ƙasa da kanshi shi ke mushi hidima. To albarkar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka shi ya sanya kowane lokaci yurafika minhu in taharraita fallahu, ya ce yurafika minhu, duk falala da albarka da wadata da kake nema, to in dai falala kake nema ko wata albarka kake nema, yurafika sai ta yi maka yawa ma. In taharraita fadalahu, in dai ka nemi albarkar Annabi to za ka samu. Sai dan baka nema da albarkar Annabi ba. In ka nema, ka nema, ka nema, koma ƙofar Annabi, anan za ka samu. Akwai wani kisa da ake faɗa cewa a cikin Madina akwai wani Yahudi. To yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana tsoron ya musulunta dan bawa ne. Kullum aka zo sai ya ce to ni dai ina son manzon Allah amma ina so na musulunta, ina tsoron yanda za a yi in musulunta ba tare da na ‘yanta kaina ba. Ran nan an sa shi aiki, ya yi aikin ya gaji, yana zuwa ƙofar gidan manzon Allah, kawai sai Allah ya ɗora mai wata gajiya fiye da wadda ya saba, sai ya zauna a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbai, yana dawowa sai ya tashi zai tafi, sai ya ce a tsaya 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 bawan Allah, lafiya? Sai ya ce ai afwan ya Rasulullahi, ai ban san cewa a nan gidanka ba ne, na gaji ne sai na zauna. Sai manzon Allah ya ce mishi a wannan zafin rana ba za ka huta ba ya kai bawan Allah? Ya ce wallahi ya Rasulullahi ni bawa ne, ba yanda zan iya fansa kaina, abinda aka yanka min yayyawa, kuma wanda ya yanka min akwai usuba tsakaninmu, akwai alaka, adawa ce kawai, bai san na sami yanci na, sai ya faɗi wannan kuɗin da ba wanda zai iya biya min. Manzo Allah ya ce mishi ai babu abin da ya fi ƙarfin Allah, duk abin da kake ganin yana da ƙarfi bai kai ƙarfin Allah ba. Nawa ne abin da aka yanka mai? Aka ce kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan ka zama yantacce in dai wannan ne. Wane eh je ka kai ma wane kuɗin wane, an yanta shi, shikenan. Nan take aka je aka yi kuɗi, shikenan mutum ya zama yantacce. Wannan aka yi kuɗi aka ce wane ne ka ce wai sai an kawo kuɗi kaza za a yanta, eh to ai za ku a ba da kuɗin. Sai ya dariya ce haba, duk jaziratul arab waye isa ya ba da wannan kuɗin akan wannan jemamman ramamman kaza kaza kaza, ya aibata shi, bai iya rubutu bai iya komai ba, bawa wane ne a ba da kuɗi akan sha'awa, nan ba zai yiwu ba. Ce to ni dai yanzu ka rubuta takarda ka yanta shi akan kuɗi kaza, na sa hannu ka sa hannu a baka kuɗin. Sai ya ce daga sai kake ce to bismillah. Aka ɗauko masu rubutu, aka yi takardu, aka yi komai, an gama, eh a ga an ɗauko kuɗi an ajiye. A lokacin an ce kuɗin bawa ɗaya da manzon Allah ya fansa ya kai kuɗin fansan bayi majiya ƙarfi 1,200. Amma manzon Allah ya fanshe shi saboda albarka fa yana hutawa ne a ƙofar gidan Annabi Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka yuraffika minhu in taharraita fadlahu, in dai falalar annabi kake nema, to wallahi sai ta maka yawa, sai dai in baka raba annabi ba. Jazilul luha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai jazilu. In aka ce jazilu, abu mai yawa ko? To jazilul luha, mai yawan baiwa. Taga shalbari ya tuzulluhu, inuwar annabi ba wai kakan kwanta bane kai a tabarma inuwar annabi, duk halitta gaba ɗaya za su iya taruwa su kwanta inuwar annabi kuma su sha inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasan ya kaji Shata wani waƙa yana cewa kowa ya tsaya zuciya guda a guri nasa annabi Muhammadu, baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. Mu dai tsaya ga annabi Muhammadu. In mutum ya tsaya ga annabi Muhammadu da gaske, to ba abin da ba zai samu ba. Akwai kisan nan, wasu su ce na Shehu Iyal, wanda Shehu Muhammad Iyal wanda ya yi Al'ashfa, wasu su ce Sheikh Aba Yazid al-Bastami, Allahu alamu, ɗayan su biyu. Lokacin da ake mai karatun fiqh, da aka zo yanda in mutum ya kai balaga yake sanin ya balaga, ya karanta bai sani ba, sai da aka wuce, sai da ya kai shekarun balaga sai ya zo sama mun shi ce mata, ya umma, ma'ana ya mahaifiyata, ce mata, to sirtu rajulan, na zama mutum yanzu, na zama cikakken mutum. Ta kalle shi ta dariya, ta ce habawa ne, idan mun ɗauka shi shehu mai ashafa ne, to sai a ɗauka shi ne, idan shi Bayazid al-Bastami ne, sai mu ɗauka shi ne. Cikin su biyu dai, na manta a kisan ko akan wa aka farin ja, amma dai su biyu ne. Ta ce ka zama mutum, ya ce to ka zama mutum, ka taɓa ganin annabi? Sai ya tsaya ya ce a ba a karatu an ce in nai kaza nai kaza bane na zama na kai mukallafi? Ta ce eh, amma ba wanda yake zama mutum in bai ga manzon Allah ba. Ce to ya za a ce ka je kai aikin da annabi ya ce a yi, kai sallah, kai kaza, kai ibada, kai sadaka, kai ka ce ka kai lokacin da ka ga annabi a mafarki. Shikenan sai ya je ran nan ko kawai sai ya ga manzon Allah a mafarki sallallahu alaihi wasallama. Ya dawo ya ce mata, ya umma, laqad ra'aytahu, wallahi na gan shi, na gan shi, na gan shi. Wani ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta dariya, ta ce a me ka gan shi? Ya ce a mafarki. Ta ce da sauranka, koma je ka dage da karatun alkur'ani da sallolin dare da kaza da kaza, sai kana zaune ka ga zatin annabi zahiran. Ce baka taba jin hadisin da annabi yake cewa man ra'ani fi manamihi fa sayrani ya qazatan ba, wanda ya ganna a bacci zai ganna a farke? Yace na karanta shi ma, na rubuta shi. Tace to ka je sai ka kai wannan mustawa. Sai ya ce mata amma ya mahaifiyana, wannan ba annabi yana magana da na zamanin shi bane? Sai ta ce baka yin tahiya a ka zo sallah? Yace ina yi. Ta ce to yi mun. Ce bismillahir rahmanir rahim, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, har zuwa assalamu alayka. Sai ta ce aka ce alayka me ake nufi? Yace almuhadibu sani. Ta ce to da sauranka, je ka sai san da kai mushahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya koma ya dinga fafatawa. Kawai ran nan sai mushahada da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya dawo, tana bacci, ya tsaya bakin ƙofa, sai ya dan kai ya komo, sai ta dan ji motsi. Sai motsi ce waye irin ta tambaya. Sai ya ce mata ni ne ummati. Baka yi bacci bai? Ce wallahi na gan shi, wallahi na laqad ra'aytu haqqan, laqad ra'aytu haqqan, sau uku. Ya ce wallahi na gan shi, lalle na gan shi. Tace to yanzu ka zama mutum. To yanzu sannan kuma sai ka shirya ma yadda zaka shirya ma kanka rayuwa. A yanzu ne kake mutum, amma baka zama cikakken mutum ba in baka kai mushahadar ganin manzon Allah a mafarki ba, balle mushahadar zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jazilul luha, wanda baiwashi ta yawaita ne, ta kwarara a ko ina. Akwai wannan baitin ko na sha karantawa na shi sarkin Tambuwal Malam Buhari da yake cewa ya rabbi hazi zunubi fil wara kasurat wa laysa li amalun fil hashr yunjini faqad ataituka bit tauhidi yashabuhu hubbun nabi wa hadzal qadr yakfini. Idan mutum na yawan karanta wannan, sai ga Allah na sa yana yawan samun ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, sai malam yake cewa falal bastu maqbudun walal babu murtaju. Malam yace busharatuhu, mun karanta wannan baita a baya ko? Yawa, busharatuhu, busharan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mawjudatun, samammiya ce, qabla halqihi, tun ba a halicci annabi ba. Ba halicci annabi ba aka samu bishararsa ƙwarai da gaske. Ai Allah madaukakin sarki ya ce wa iz ahazallahu misaka da bai ce minka, kaga annabi kenan. Sannan wani guri Allah ya ce ubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. To ma'ana busharatuhu, An yi bishara da annabi, maujudatun, samammiya ce, qabala halqihi, tun ba a halicci manzan Allah a jiki irin namu ba. Sanda shi Annabi Isa ya bishara da zai zo, akwai annabin ko babu? Amma babu jikin shi, ba a same shi ba, amma yana nan a samu a gurin Allah. Malam ya ce wala halqu yurda kunhu ba'da khulqihi, wala halqu, babu wani hulka, wani hali, yurda, wanda za a yaba, in dai kun hahu ne na haƙiƙan yabo, ba da hulkihi, bayan halin annabi. Duk wanda kaji an yabe shi an ce wane mai kyau ne, annabi bai zo ba ne wallahi. Duk wanda kaji an yabe shi an ce wane mai kyauta ne, to annabi bai zo ba ne. Duk wanda kaji an yabe shi an ce wane jarumi ne, annabi bai zo ba. Duk wanda kaji an yabe shi an ce wane mai ilimi ne, annabi bai zo ba. Duk wanda kaji an yabe shi an ce wane mai tsoron Allah ne, annabi bai zo ba. Annabi na zuwa, to mai guri ya zo, mai tabarma fa sai ya naɗa kayan shi. Saboda haka wala hulka, babu wani hali, yurba, wanda za a yadda da shi, kunhuhu, in dai hali ne na yabo, haƙiƙatahu, za a yabe shi, to ba da hulki, bayan yaban annabi, bayan halin annabi. In dai aka gama da annabi ne, to sai a ce to akwai wani, akwai wani. Amma ana magana annabi, to ana dara da uwa ake, ba ma kwatanci. Ra'ufun, shi manzon Allah mai yawan tausayi ne. Haka ne ko? Iza alwazzamanu bi rifqihi, iza, duk lokacin da alwazzamanu, yanayi ko zamani ko hali ya juya, bi rifqihi, ya daina tausaya maka. Da kana samu, sai yanzu ka zama baka samu. Da kana da lafiya, yanzu ka zama baka da lafiya. To duk lokacin da zamani ya juya maka daga tausayawa ya koma ka shiga cikin tsanani, to ra'ufun, koma gurin manzon Allah, zaka samu tausayi a gurin annabi. Jawadun, annabi mai baiwa ne. Iza dannal gamamu bi wadqihi, lokacin da dannal gamamu, danna a nan ana nufin kamar rowa. A kalmar Larabci akwai abin da ake kira da Hausa ba rowa ba ne, kai ga abin nan, mako. Yawwa, abin da yake kana da shi amma sai ka ki bayarwa, ai shine mako ko? Yawa, a ce mutum makwado ne, wanda yana da kuɗi shine ake cewa akwai wani mutum zumbuli kakan marowata, har a ci a maka ana cewa ga gidan shi can. Ni dai ban dai tabbatar da wannan kisan ba. An sha nuna mana gidan, wai gidan zumbuli ne, yana can saman wani dutse. Shi saboda ruwa ma bai san kowa kusa da shi gaba ɗaya. To idan aka ce mutum mai irin wannan halin shine makwado ne. To idza dannal gamamu, lokacin da girgije ya yi maka rowar ruwan shi, ya yi makwadanci, ya ƙi ba da ruwan nashi. Don ka ga hadari ya haɗa a sama, girgije ai ya tattara ruwan, to in bai zubar a nan ba zai zubar a wani guri. To in ya ƙi bayarwa a nan, ya yi makwadanci a nan kenan ko? To lokacin da aka samu wannan girgijen ya hana ba da ruwan shi, bi wadiqihi, ya hana ba da ruwa mai amfani, ba iska mai daɗi, to jawadin, koma gurin annabi, baiwar annabi za ta baka ruwan insha Allahu. Malai ce kai barin gaya maka, shi fan ana maganar annabi fa kullu diya'un dunahu fa huwa duhumatun. Duk wani haske, komun tsananin haske, in ba na annabi ba, to wannan hasken duhu ne. Hasken da ba duhu ba shi kaɗai ne hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi manzon Allah fa fi kaffihi, a tafin hannun annabi ne, baharun nada, kogin baiwa yake, kuma ya tamawwaju, in ji Shoma Nasir Karbai ce yana tuttuɗa. Kogin baiwa yana tafin hannun annabi, sannan kuma ya tamawwaju, yana tuttuɗa. Ka san tuttuɗa kuma Lamadu? Shine idan aka cika kwalba da man gyaɗa ko da ruwa, in kai haka tana fitowa, za ga saboda saurin fitowan har wani ƙwallo za ga cikin yana yi, saboda ya yi yawa, na sama ya danna na ƙasa, yana so ya fito. To haka albarka falalan manzon Allah take sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun yi minti nawa? Okay, ba mu kai minti 40 ba ma ashe. To malai yake cewa makarimuhu, kyawawan hali na karamci na annabi, to ai shine makarimuhu taqwa. Kyawawan halin annabi akwai tsoron Allah a ciki. Kyawawan halin annabi duk sun ɗori akan me? Akan tsoron Allah. Shi yasa ya aka ji Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, tsoron Allah. Inda tsoron Allah ne sai abubuwa da yawa. Amma ba tsoron Allah abubuwa da yawa ba za a iya yin su ba, musamman na ibada ko na kyautatawa. Yanzu misali Malam Madu, waɗanda suke iya hana iyalansu ko abinci ko wani abu, ai suna da kuɗin, amma zuwa ce to ban da kuɗi, kasuwa ta canza, sai dai ki haƙuri kawai. A rashin tsoron Allah ne. Inda tsoron Allah zai ga wannan fa amana ce a gurin shi, haƙƙin shi ne ya bata, to bai ciyar da ita ba, wa zai ciyar da ita? Idan da tsoron Allah Shine in wani yadda abu sai ka ce wa malam ai da Allah ga abu kaza kayan naka. In ba tsoron Allah sai ka ga ai kai ta faɗi ga sassa. Shikenan banza ta samu. Saboda haka makarimuhu taqwa, shi manzon Allah halayensa na ƙwarai gaba ɗaya dukkansa gaba ɗaya masu kyau ne, amma wanda ya fi su a ciki shine tsoron Allah. To tilkal makarimu, daga cikin karamci da halayen karamci na annabi akwai qalilun wa yawmun qa'imun summa sa'imu. Falailun, sorry nace qalilun, afwan, falailun da daddare, wa yawmun da yini, qa'imun shi annaba a tsaye yake kullun cikin sallah, kullun a tsaye yake wurin ibada, summa sa'imu sannan mai yawan yin azumi ne don biyan haƙƙin Ubangiji. Wannan daga cikin halayen manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Falillahi minhu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai bayar fa daga gurin Allah ne, babu magana wai ya baka yau gobe ka zo ce jiya fa na baka. A'a, shi manzon Allah ai wala ɗaya kyauta da bayarwa a gurin annabi jasa'imu ta zamanto kaman ƙashin jikin shi. Jasa'imu ta zamanto mai yawa kullum manzon Allah ba a lokacin da baya kyauta. Ba lokacin da baya kyauta. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bacci ana iya tashin shi ya ba da. Ka san ko kai ana tashin ka wani lokacin ko ɗanka ne. Kai sallah asuba ka dawo ka gama lazimi ka dan kwanta sai ya zo tashe ka, baba baba baka bani kuɗin tara ba. In ba ya sa ba sai ka dan make shi ma za ka kai ka dan fara bacci ya zo ya tashe ka. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana tashin shi dan ya ba da kyauta ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Haka halin manzon Allah yake. Wala ɗaya kyauta jasa'imu mai yawa ce masu girma a gurin manzon Allah. Jalilul mazaya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ba da kyauta babba ne. Wasu kuma su ce a jalilul mazaya manzon Allah mai maɗaukakan falaloli ne. Duk wanda ka ɗauka ka jingina ma annabi yayi. In ba da babbar kyauta ne ba a dai fa annabi ba. In kana maɗaukakan falaloli ne ba a fa annabi ba. To fa huwa shi manzon Allah hatimul lirrusuli, shine cikamakin manzannin Allah. Kwanakin baya da muka yi karatu na ga wani takaddama da wasu ke ta yi, daga baya na gani ina ganin kamar ko mutanen Libya ne ko Misra. Shin a iya cewa manzon Allah hatimul rusuli ko kuma sai dai a ce hatimul anbiya'i kamar yadda Alkur'ani ya faɗa? To ai duk abu ɗaya ne ko? Yanzu misali inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu da al-kufara wa ma bainahum. Ya goge Muhammadun Nabiyullah ne? Ai yana nan a matsayin Muhammadun Rasulullah. Yana nan a matsayin Muhammadun Nabiyullah. Yana nan a matsayin Muhammadun Habibullah. Yana nan a matsayin Muhammadun Khalilullah. Duk waɗannan sunayen shi ne sallallahu alaihi wa sallama. So da haka shi sanya Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Duk mazajen gabaki ɗaya ba baban wani ƙwara ɗaya ba ne daga ciki, walakin Rasulullahi wa hatamin nabiyina. Shi manzon Allah ne kuma hatamun nabiyina shine cikamakin annabawa. To hatamun nabiyina ɗin nan ai hatimul anbiya'i da hatimun nabiyina da hatimul mursalina da hatimul rasulullahi duk dai yana tafiya akan shi dai manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallama. Walil haqqi burhanun, in dai gaskiya kake so ka ba da hujja akan gaskiya to annabi zaka je gurin shi. Walil rushd, in shari'a kake so manhaju akan tsari daga wannan ayi wannan daga wannan ayi wannan, to ka je gurin annabi, a nan zaka same ta sallallahu alaihi wasallama. Anafa bihi fawqa simaki muhalluna ko mala ya ce anafa bihi fawqa simaki muhalluna, mahalluna matsayin da muke kai ai anafa ya ɗaukaka bihi dan albarkar annabi. Kuma ɗaukakan matsayin namu fawqa simaki mun fi dukkan taurarin ɗaukaka. A cikin taurari malam da akwai wasu taurari guda 28 su ne na ɗaukaka. To waɗannan taurarin ɗaukakan mu mun wuce su dan albarkar annabi. Shehu Ibrahim yana cewa falata shumusul awwalina wa shamsuna ba da ala falakil ulala tugrabu. Ce na baya dai ranar su ta faɗi, amma mu ranar mu ta zo akan falaki maɗaukaki dan albarka na ba za ta faɗuwa ba insha Allah. Fa yukramu maswana, albarkar annabi ne Allah ya girmama makomar mu. Wayar qabu illuna, kuma Allah yake kare alƙawarin mu. Illuna ko yawa alƙawarin mu kenan. Zilalu siwana, wallahi riba na yaƙi ganima kenan ko? In ka ji an ce zilalu Ana nufin ribar yaƙi. Amma aka ce gana'imu, to ana nufin duk abin da aka tattara na ganiman, da dabbobin da mutanen da komai, shine gana'imu. Abin da yasa nan malam ya ce zilali suwana, saboda ai ya ce duna ukulin, ba a cinta. Ai kaga a lokacin in ya ce gana'imu siwana duna ukulin, dukkan ganiman da aka samu a yaƙi kamun zuwan Annabi ba a ci. To bayan da aka kama ma ana sa su inda ake ƙonawa? Ai kaga ba adalci ba kenan. Allah ba zai ce a haɗa bayi a ƙona ba, dukiyar ake haɗawa. To in dukiyar ce banda bayi masu rai, to ta tashi daga gana'imu. An gana Hausa? Ta koma zilalu, ta koma kawai ribar yaƙi. To shi ya sanya banda mutanen. To shine nan malai yake cewa zilali suwana, ribar yaƙi da aka samu na wasunmu, ma'ana al'umman da suka wuce kamun Annabi, duna ukulin, ba a ci. In fa kun je yaƙi kun gama wahala kun samu nasara, sai a tattara dukiyar gaba ɗaya kuma a ajiye, sai a jira Allah ya turo wuta ta ƙona ta, sai a ce eh to Allah ya anshi ibada ku. Wa zilluna, amma mu riba yaƙin mu fa, ya ce janarau bihi ko, ai sai ya zamana mu za mu iya ci. Allah ya ba mu dama mu ci, gashi nan gurare daban-daban, har da yadda za a kasa ta ma Allah ya bayar. Amma in ka ɗauka ka ci ba an baka ba, ba bisa haƙi ba, ka yi haramun ko? To Allah ya ce, malam ya ce janarau bihi danil qudufi fa kulluna. Janarau bihi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan dausayin Annabi, ribar da aka samu a albarkacin Annabi, jana ta kusanto, danil qudufi, ‘ya'yan itatuwa mafi kusancowa, fa kulluna, sai ya zamanto dukkanmu ya ruhu ila ma yashtahihi wa yadluju, kowa sai ya je gurin Annabi ya tsinki abin da yake so, ya ci abin da yake so, ya kuma tura wanda baya so. Duk wannan fa albarkar Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Ina ganin sai mu tsaya nan ko, dan akwai tambaya da nake ganin wasu sun zo bana nan sai suka bar takarda. Sun yi tambaya akan cewa su mutanen, to da yake wanda ya rubuta takarda ina ganin ko ba Bahaushe bane ko kuma dai bai kware a rubutun Hausan boko ba, to rubutun ya haɗe mu. Sun sa kaman ko ɗorawar kurma ko ɗorawar korau. To ban san wanne ne daidai ba, wurin rubutun nashi bai fito sosai ba dai. Sun rubuta cewa sun shiga cikin wani hali na musibobi daban-daban. Na farko an zo an yi sace-sacen shanu. Bayan wannan kuma 'yan ta'adda suka biyo baya, har dai ma sun watse sun bar garin nasu gabaki ɗaya. To kuma kamar yadda suke nunawa, kaman ba mutanen jihar Katsina bane nake gani, kaman ina ganin ko kila jihar Zamfara ne ko kuma Kebbi ko dai guraren haka, saboda yanayin nisan tafiyan da suka nuna sun zo. To suka ce sun samu dama sun yi ƙoƙari, wani daga cikin mutanen garin yana aiki a Abuja, yana aiki tare da wani daga cikin manyan mutane na ƙasa. Irin wannan ban cika so na faɗi suna ba, amma dole in faɗa don abin alheri ne. Akwai wani mutumin Katsina, wani sun ce ɗan majalisa, to ɗan majalisa ban sani ba. Zai zama sanata ne ko zama ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar wakilai. Amma sun ce sunansa Ahmad Babba Kaita sunansa. To ban san ku ne Malam Mujibu, ka taɓa jin sunan? To wane mukami yayi? To shikenan, ko ma wanne ne, sun ce sun ƙoƙarin ganin shi ba su samu damar ganin shi ba. Amma sai zamana a wurin ƙoƙarin ganin shi sai suka ga kuma wani amini na wanda ya takarar gwamnan Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, ya taimaka musu da wani kuɗi. Daga baya suka samu ganin shi wancan da suka so su gani. Shi ma kuma sai ya ba su kuɗi, ya raba kuɗin ma kashi uku. Ce wannan na maza manya, wannan na maza a na mata manya, wannan kuma na dukkan waɗanda wannan musiban ta sa suke da wani lalura na rashin lafiya. Sun ce an haɗa kuɗin, suna shawara su koma garinsu ko kar su koma. Wasu sun ce su koma, wasu sun ce kar su koma, amma sun watsu. Sun ce wasu ma suna nan garin Zaria, wasu suna Kaduna, suna wasu ƙauyuka. Suna kuma ɗan sana'o'in da suke yi, amma suna neman shawara daga gurina. To tunda ba su same ni ba, takarda suka bayar. Ina ganin hanyar da zan iya faɗa kenan, na san su za su gane koma wani gari suka rubuta sunan shi. To ni a shawara na dai gaskiya, babu yanda za a ce garin da babu zaman lafiya mutum ya koma. Abinda Shehu Ibrahim wataran ya ji ana faɗa aka yi dariya, sai wani ya tambaye shi, Ya ce, "Shehu, ka ji abin da muka faɗa kai dariya, baka jin Hausa sosai." Sai Shehu Ibrahim ya ce yana ji. Ana magana ne sai wani ya ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai Shehu Ibrahim ya ce ai zama lafiya ya ma fi zama sarkin kanshi, ba ma ɗan sarkin ba. Da ku ji wannan gari ‘yan ta'adda su zo su ƙara ƙona muku dukiya, su ƙara kora ku, su ƙara fasa ku, a ƙara watsewa. Gwamma a wannan jarabawan da ake kai a haƙura, a zauna, a ci gaba da addu'a. Wannan musiba da muke gani na wannan batun ‘yan ta'adda da sauransu, wallahi ba zai tabbata ba. Za ta ƙare da izinin Allah. Yanzu ne ko an jima ko gobe ko jibi shine ba mu sani ba. Amma duk inda musiba ta zo, wallahi sauƙi sai ya zo. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Duk inda sauƙi ya zo, manzon Allah ya ce yusra. Duk inda tsanani ya zo, manzon Allah ya ce yusrani. Sauƙi biyu ne ma zai zo. Saboda haka wannan tsanani da muke gani na 'yan ta'adda da wannan zalunci da suke mana da masu goyon bayan su, wallahi Allah ba zai bari ba. Allah zai magance wannan matsala. Wannan hali da muke ciki na rashin tausayi daga mafi yawa daga shugabanni, da rashin ko in kula da halin da ake ciki, da ɓanna da dukiyar mutane akan abin da bai da amfani, Allah zai kawo mafita, zai kawo sauƙi. Amma ta ina ne, ta wace hanya, kuma yaushe ne, shine ba mu sani ba, amma Allah zai kawo. Domin Allah wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah bai kasance mai zalunta bayi ba. Wallahi sauƙi zai zo. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a, sauƙi zai zo. Ni shawara na kenan. Shawara na na biyu, kar ku miƙe ƙafa ku zo kuma Zaria, don sun ce wasu daga cikinsu suna haɗe kamar mata biyu ɗaki ɗaiɗai, amma da suka samu waɗannan kuɗaɗen da shi wannan Alhaji Babba Ahmad Babba Kaita ɗin ya basu, da wanda shi abokina Alhaji Nasiru Gawuna ya basu, to sun samu an kama haya, kowa an warware, ma'ana babu wanda za a ce suna ɗaki ɗaya. To kar kuma wannan daɗin ya sa ku zo ku ta haihuwa, da mu matsalar mu kenan. Ya kamata ku san yanzu kuna cikin halin wani siraɗi ne. Ku yi ƙoƙari ku tallafi rayuwarku, abin da aka ba ku ya zama wanda za ku iya amfani da shi ne, wanda za ku iya taimakon wasu, wanda za ku taimaki kanku, ba wanda kuma za ku haɗu da ku da su duk a burma gaba ɗaya ba. Dan an zo an cinye kuma ya za a kenan? Ba lallai ku sake ganin su ba, kuma kun sake ganin su ba lallai su iya taimaka muku da abin da a yanzu suka ba ku ba. In ka ji jarabawan wani ma ai sai ka rasa me zaka ce. Allah ya faɗa, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Yace za mu jarabce ku da tsoro. Yanzu ba shi ba ne irin wannan? Mutum zai bi hanya yana tsoro, bai san wa zai haɗu da shi ba. Zai haɗu da bandit ɗin ne su buɗe mai wuta, ko zai haɗu da waɗanda suke kiran kansu Boko Haram ko wani abu. Ba wanda bai san abin da zai haɗu da su. Kaga ana cikin haufi. Wa naqsin min al-amwali ko min al-khawfi wal ju'i, da yunwa. Ana cikin hali da yawan mutane yanzu mai cin abinci sau ɗaya garanti, to wallahi mai arziki ne a yanzu. Na ga rahoton da aka rubuta na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk minti 6 sai wani ɗan Najeriya ya shiga talaucin da daga shi in ɗan adam ya sauka to ya koma na dabba kenan. To kaga yana amfanin wannan, kaga ana cikin ju'i. Wani ƙasar minal amwal al anfus samarat ko da mutuwar rayuka da 'ya'yan itatuwa duka, da tawayar dukiya. Ka siyo kaya yanzu da tsada, ka siyar da tsadan, gobe ka siya tsadar tafi. In ka siyo buhu ɗaya, gobe sai ka siyo rabin buhu. Kaga an ci baya na ƙasa minal amwali kenan. Amma aka yi haƙuri, sai Allah ya ce wa bashirus sabirina, ku yi ma masu haƙuri bishara. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai Allah ya yi wannan musibar da wannan fitinar. In ka jarraba wani sai ka rasa me zaka ce. Akwai yayan mu, ɗakin mu ɗaya da ita, mahaifiyar mu ɗaya, su duka yayi na mata, mahaifiya ɗaya muka haɗa da su. Yaya Hauwa ita ce ta biyu. A shekara ɗaya babanta ya rasu, mamanta ta rasu, mijinta ya rasu. Haka ne kwanuwar? Shekarar da ta wuce me Allah ya mahajiyar mu rasuwa. A cikin shekarar da ta wuce din mahaifinta Allah ya mishi rasuwa. Sannan kuma a wannan watan da ya wuce June, mijinta Allah ya mishi rasuwa. Na ƙi yadda mi magana, sai dai in kira wani ko a bata ko wani abu. Ɗazu da muka yi magana sai na ji muryar ta lafiya lau, na ce to alhamdulillah, abin da nake so dama ki kwantar da hankalinki, ki gode ma Allah.
Wadda take bi yayi Balke ta ce babba ɗakin mu. Allah ya jarabce ta da rasuwan 'ya'ya. Akwai 'yarta an ɗaura mata aure ranar ta rasu. Akwai ɗanta babba ya isa aure ranar Juma'a ya rasu. Ya je masallaci yana dawowa. Haka Allah ya ta jarabta ta da wannan, kuma ta yi ta haƙuri. To in kai haƙuri sai ya zamanto irin na Ummu Salma. Da Abu Salma ya rasu, manzon Allah ya je gaisuwa. Ya ce to, Abu Salma ya rasu mutumin kirki. Allah ya ji kanshi. Ummu Salma, Allah ya baki mafiyin shi. Sai ta dariya ta ce amin ya Rasulullahi, ba a musu da manzon Allah. Amma ina zan samu wani mafiyin Abu Salma? Manzon Allah ya tashi ya tafi, ya ce ta ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa alif li khairan minha. Ki ringa karanta wannan. Tana yana dawowa gida sai annabi ya ce Allah ya aiko Jibril ya ce ma annabi je ka aure ta. To da annabi ya aure ta, yanzu ta samu wanda ya fi Abu Salama ko ba ta samu ba? To saboda haka kowane lokaci in musiba ta zo, ka mai da al'amari gurin Allah. Allah sai ya baka mafita ta inda baka yi tsammani ba. Insha Allah, kamar yadda Allah ya ba Abu Salma mafita. Saboda haka muna musu fata Allah ya yaye duk wannan damuwa da ake ciki. Wannan abin da ake ciki na wannan ya suke da suna na waɗannan bandit da sauransu, Allah ba zai bar abin haka ba. Insha Allah. Allah ya taimake mu. Abin da muka yi daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mun yi minti nawa? Akwai tambaya ɗaya dan na kamar lokacin da saura ko kamar muna da ragowar minti nawa? Minti muna da wurin minti 3 ko? Eh, to ina ganin tunda muna da tambaya guda ɗaya da wani bawan Allah ya tambaya, zan iya tambaya ansa tambayar a gurguje dan tana da muhimmanci ita ma, akan cewa shin ya halatta idan mutum ya iya aiki aka zo ana nema ya ce ya iya, saboda ya ji an ce wanda ya ce ku sa na akan abu kaza ko ku zaɓe ni akan abu kaza, kada ku zaɓe shi, ba zai adalci ba? Wannan hadisin lallai akwai shi, amma kuma akwai wata aya da ta nuna annabin Allah ya ce a bashi aikin da ya iya. Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam, tun daga qalal malik ituni bi, sarki ya ce ku zo min da shi, astahlisu li nafsi, ni akwai aikin da nake so ya mun ni da kaina, ba ma wai ku ba kawai. Falamma kallamahu, lokacin da sarki ya magana da Annabi Musa, Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam, kala sai ya ce ma Annabi Yusuf innaka al-yawma ladaina makinun aminun. Yau kai a gurinmu makinun, kana da daraja sosai fa, kana da capacity, ba wai ƙaramin mutum ba ne a gurinmu, aminin kuma mun amince da kai. To jin haka sai Annabi Yusuf qala ja'alni ala hazain al-ard, sai ya ce to in dai ka amince da ni, wannan yunwa da ta tunkaro da Allah ya nuna maka a mafarki da na fassara maka, to ka sanya ni a matsayin wanda zai lura da taskokin ƙasa. Inni hafizun alimun, lallai ni ƙwararre ne a gurin kiyaye asara da gurin kiyaye lalacewan kaya, kuma ni mai sani ne akan wannan. A yanzu akwai wannan ilimin da ake kira da suna risk management. Ko a banki in za a ba da abu, za a ko bashi ne, za a kira waɗanda yake ɓangaren risk ɗin su zo su duba su ce to in an yi ga inda asara, ga riba, ga asara, sai a auna sai su ce a yi. Su ne in suka ce a yi za a yi, in suka ce ka a yi akwai haɗari yayi yawa ba za a yi ba, ko ba haka ba ne? Yawa, akwai kuma wanda ake kira da investment managers, wanda in kana da wani tattalin kuɗi ka ba su sai su ringa juya maka suna baka riba. Ba ga Annabi Yusuf shi ya faɗa, ya ce a bashi, kuma da aka bashi an samu riba ko ba samu ba? An samu. To ba laifi ba ne idan mutum ya iya abu ya ce a bashi. A wannan amma a mahanga ta Alƙur'ani. Yawwa, a mahanga ta Alƙur'ani, ba a mahanga ta sauran al'umma ba. Ta ba iya samun saɓani akai haka, amma ni dai a fahimta na, tunda Annabi Yusuf ya ce haka, da laifi ne Annabi Yusuf ba zai ce a bashi ba. To wanda ya iya abu in ya ce a bashi yayi ba laifi ba ne. Anwar, akwai littafin na da komun da Al-Istizkar da suna nan guda biyu, sharhin Muwadda. Akwai tambaya ta ƙarshe da wani ya akan maganar subsidy, janye tallafin mai, cewa akwai ƙasashe da yawa da suka janye tallafin mai aka samu riban wannan. Saboda haka yana ganin bai kamata yadda muke sukan janye tallafin mai a Najeriya ba. To maganan shi tallafin mai ba mu ne muka fara ba. An gane Hausan? Ƙasashe da yawa sun janye. Amma shi ainihi sanya tallafi akan abu, wane ne ya fara?
Bayan manzon Allah duka biyu, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu zamanin da sahabbai suka yi subsidy. A gurguje, wannan littafin sharhin Muwaɗɗa ne, sharhin Muwaɗɗa Malik Al-Muntaka, wanda Imam Al-Baji ya rubuta. Za ku ji mai Mutasar kan kawo magana ko? To Imam Al-Baji ya kawo magana akan tallafin mai, akan tallafin komai ma, kuma sai aka yi sa'a ɗin nan ma akwai na mai. A tallafin ma akwai na mai na irin lokacin su. An gane Hausa? Saboda haka mu maganan mu shine, in an ce an janye tallafin mai, me ya amfani talaka da shi? Ɗazu ko in ce shekaran jiya na ga rahoto da aka kai ma shugaban ƙasa akan cewa gwamnonin jihohi sun amfani da fiye da tiriliyan 10 na kuɗin da ake ba ƙananan hukumomi, su gwamnonin jihohi sun yi amfani da shi. To yanzu tiriliyan 10 nan, tsakani da Allah, subsidin da ake biya a Najeriya a sanda aka daina bai wuce biliyan 800 ba. To tiriliyan 10 zai biya mana subsidy. Dan Allah da a biya mana tallafin mai, kowane ɗan Najeriya na amfani da tallafin, na amfani da mai. Wannan hadisi daga cikin a cikin Muwaɗɗa Malik gashi nan. Hadisi na 686 a cikin Ashiru Ahlul Zumma. Ushar, ma'ana yanda ake mu'amala da ma'abota alƙawari tsakanin ku da su. Yace an Malik an Ibn Shihab an Salim an Abdullah bin an Salim bin Abdullah an abihi anna Umar bin al-Khattab, cewa Umar bin al-Khattab kana ya kasance ya khuzu minan nababi, yana ansar daga mutanen Nabat, wani gari ne Nabat. Kaga abin da mai sharhi ya ce fallahul ajmi, ma'ana manoma waɗanda suke na gwarawa, manoman ƙauyuka ba Larabawa ba. Mutanen wani yanki ne na ɓangaren Lebanon da Syria da Jordan a yanzu. To ya ce idan waɗannan mutanen suka zo minal hinda, suka zo da alkama, wa zait, suka zo da mai, to sai an shi nisful ushur. Maimakon su biya kuɗin haraji ko kuɗin tax ko wani abu kashi 10 cikin 100, sai an shi rabin ushiri, rabin abin da ake ansa. Yuridu bizalika, abin da yasa shi Halifa Umar ibn Khattab yake haka, an ya kasira alhamla ila Madina, yana so a kawo kaya da yawa zuwa Madina, domin in kayan suka yi yawa sai ya sauƙi ko. Yace amma waya khuzu min alqabinati al-ushra, amma daga cikin qabiniya, abin nan kudna mai ake kiranta auduga, to yana ansa ushiri ne. Wannan zai anshi rabi, wannan zai anshi cikakken 1 cikin 10. To sai mai sharhi Imam al-Baji yake cewa kane a huzu minan Nabab, yana ansan daga wurin mutanen Nabab, da cewa hum kuffaru ahli Sham, wasu daga cikin wanda ba su imani ba ne na mutanen Sham. Aqada lahum aqada zumma, ya musu alƙawari na zimma, yana ansan wannan a gurin su. Fakanu, sai zamanto cewa ya telefon ila Madinati bil hinda wa zait, suna yawan kawo alkama da mai zuwa Madina. Yace fakana Umar ya fafa anhu, Umar yana sauƙaƙa musu ne fil hinda wa zait, akan da alkama da mai, saboda yana son cewa kana baran dawo ba, li'annahuma mu'azzamul qut, saboda su ne abin da aka fi amfani da su. Fatara khasa bi zalikal hinda, yin hakan sai ya sa alkama ta yi sauƙi, wa zaiti, mai ya sauƙi, bil Madina, a Madina. Kaga kenan ai wannan shine subsidy ko? Gwamnati ta rage wani abu a ribarta, ta ƙarawa waɗanda suke kawo kaya, domin me? Dan a samu sauƙi. Wannan abin da musulunci ya koyar kenan. To lokacin mu ya riga ya ƙure, mun ƙara har minti 3 ma, sai dai mu yanke akan haka insha Allah. Saboda haka janye tallafin mai gaskiya ba adalci ba ne, dawo da shi shine adalci ga mutane, kuma akwai asalin shi a cikin musulunci. Abinda muka yi a karatun mu Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya fiye mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la tubli ma sawqana salaki bil haqq wa la ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrin bidaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin amin. Ana mujib. Alhamdulillah.